Amanar so, amanar so, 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 so.
Na gaji. An tashi lafiya?
Lafiya lau. Ya gajiya.
Kan na shigo. Alhamdulillah.
Na ganka kana ta ɗan zazzagawa.
Ai Umma, ai yanayin ne yayi min daɗi. Ina son damuna gaskiya. Bacci yayi daɗi.
Hakika yanayin yayi daɗi baba. Ka duba ka gani, ai jiya an sha daɗin bacci. Amma ka san wani abu baba? Wato babban abin da ya rage wa jin daɗin wannan yanayin naka armashi.
Menene Umma?
Ai kamar kullum dai. Rashin iyali. Maganan nan an yi ta jiya, yau ma gashi za a ƙara yin ta.
Lokaci Umma. Insha Allah za a yi.
To ni wannan lokaci baba na yaushe zai zo? Ai iyali shine cika da kamalar ɗa namiji. Komai Allah ya hore maka. Amma rashin iyalin nan, ma'ana a ce mutum da matarsa da 'yan yaransa, yanzu yadda yanayin nan ya zama haka kana cikin ɗaki kafin ka fita, za ka fita a cikin nishaɗi, a cikin farin ciki. Saboda yara suna ɗebe wa mutum kewa. 'Yan yaran nan naka wannan yana tsalle, wannan yana faɗi tashi nan, za su ɗebe ma kewa. Amma duk sanda na yi magana sai ka ce wai ba a rage ka da komai ba. A gaskiyar magana babana ka ragu ta wannan ɓangaren. Yawwa.
Ba haka ba ne Umma. Ni ina ganin biki rage ni da komai ba. Ba wani abu da nake nema ba na samu a wurinki Umma.
A'a, ba komai kake nema kake samu ba, kana dai haƙuri. Yanzu idan da iyalinka wata ran haka kawai zaka tuno kana son wani abu, ko ka ce kaza nake so yau ayi. Kaga mu ko baka yi mana haka. Saboda kawaicinka in an ce ma me kake so a maka, ka ce duk abin da aka yi yayi. Kuma ni na san a zuciyarka akwai wani lokacin akwai abin da kake so. To amma idan matarka ce zaka ce yau kaza nake so ai min, ko kuma yau da gobe za ta fahimci me ka fi so ma, in dai mai kwantarwa da miji hankali ce, Allah Allah take tema abin da ta san ra'ayinka ya fi rinjaya a nan. Ka gani ba zan gane wannan ba. Dan Allah babana ka mai da hankali akan magana auren nan. Ko ba ka son ga 'yan jikokin nan ne na wajenka?
Amanar so.
'Yan matan nan ba rasawa kai ba. Wannan ta ce ta ji ta gani, wannan ta kawo kai, wannan ta kawo kai, amma da wani abu ya gita haka ce kai ka haƙura. To ai ta haƙuri ya ki ƙarewa fi sabilillahi.
Gaskiya ne ba komai insha Allah. A dai ci gaba da mun addu'a, na san ana yi. Allah zai kawo ƙarshen lamarin insha Allah.
To dan Allah dai ni dai a samu a kwantar min da hankali ne ma in samu ganin surukan nan, ni shine kwanciyar hankali na a ɓangaren ka.
In Allah ya yarda.
To Ubangiji Allah ya amince yadda aka daɗe ɗin nan ba a yi ba, Allah ya zaɓo maka tagari wacce za ta ci gaba da kwantar maka da hankali.
Amin amin.
Dan alfarma Annabi da Alkur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amanar so.
Allazina idza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na masifa da mai te kama. Daga wannan sai wannan. Wallahi yaya, sai yanzu na ƙara tabbatar da cewa muna cin darajar mahaifi ko da kuma mahaifin bai da komi. Yanzu da ƙasa ta lulluɓe mishi ido ba gashi sun kore mu ba sun rufe ɗakunan. Saboda ƙasa ya rufe mahaifinmu ido. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Yanzu ko ina za mu saka kanmu?
To yanzu ina muka yi? Ina za mu? Ina muka yi? Ita Umma kaga ƙauye ta tafi sun zo sun koro mu daga gidan sun kulle gidansu. Ba abin da muka ɗauka fa yaya. Wannan wani irin abu ne.
Ni fa kin san mene? Ban taɓa sanin cewar gidan nan ba namu ba ne ba.
Sai yanzu da mahaifinmu ya kwanta ya mutu.
To ni ma ina na sani, in ban da mutuwa mai tonon asiri, mai bankaɗa sirrika.
Lallai dai mutuwa mai tonon asiri. Sai yanzu nake sanin muhimmancin baba. Amma da yana raye ina ta ganin laifukan shi akan ya takura mu.
Wallahi yaya. In ana ganin idon mahaifinka ana ɗaga maka ƙafa ko da kuma mahaifin nan bai da komi. Yanzu ba gashi rashin shi ba ne yasa suka mana haka. An koro mu daga gidan sun rufe gidansu.
Kin ga ni ba mata kayan nan nake yi ba. Kin ga ke mace ce yanzu. Ba zai yi ki kwana a waje ba, ni gara ni ko saman tebur mai shayi ne zan iya zuwa in kwanta. Yanzu abin da za a yi, kawai ni wata mafita guda ɗaya na yi tunani. Zan je na samu Alhaji Ali.
Alhaji Ali. Alhaji Ali dai mai katifa?
Eh, Alhaji Ali dai wanda kika sani. Muna da wani Alhaji Ali ne bayan Alhaji Ali dai da kika sani. Saboda shi kaɗai ne zai iya share mana hawayenmu. Shi kaɗai ne zai iya sa mu cikin farin ciki.
Da shi mutum ne na mutane. Ko magana ne in ya musu, in ya sa baki maybe za su iya bar mu mu ci gaba da zama. Ha, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, ya Allah, in wani laifi muka yi maka kake jarabtar mu ta wannan, Allah ka yafe mana. Astaghfirullah, astaghfirullah ya Allah. In laifi muka yi kake jarabtar mu ta wannan hanyoyi, ya Allah ka yafe mana. Allah mun tuba. Ta inna lillahi wa inna ilaihi.
Zan je na same shi kawai. Ki jira ni a nan.
Allah
Ki jira ni a nan, yanzu zan je na dawo. Ki je ko ina tunda kin ga dai ke mace ce.
inna lillahi.
Yanzu zan je in dawo.
Allah ka yafe mana. Ya Allah ka sassauta mana. Allah ka ba mu mafita don soyayyar Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana.
Ka jiyo ka kalle ni mana. Yanzu ka san me? Ka tashi in shirya ka mu je makaranta ko?
Kuma ban dan kwanta ban da lafiya.
Habba Ramadana, ba za ka je makaranta ba baka da lafiya. Ka san me zan gaya ma mai daɗi? Babanka ya ce ya kira ni a waya, ya ce min zai dawo. Kana ji? Wannan garin nan baka kallo na Ramadana. Wannan garin da ya je an jima zai dawo. Kuma idan zai dawo zai siyo maka mashin, mota, jirgin sama, keke, kuma zai kawo maka alawa, tuwon madara, iloka, duk abin da kake so. Hmm? To ba kai dariya ba. Ramadana na, in kana so ka ci wa'innan abubuwan sai ka tashi na kai ka makaranta ka yi karatu kuma ka yi ƙoƙari. Hmm? Taso.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance.
Ramadan ɗin mama.
Ce, so halitta ce, tamkar amana ce, tamkar amana ce, tamkar amana ce.
Lafiya ƙalau wallahi. Ya ayyuka?
Lafiya lau.
A dama wajen mai gida na zo.
Sai dai kuma gashi bai fito ba, da kika sai yau mun tashi da yanayin ruwa a garin.
Gaskiya ne wannan.
Ya aka yi ne?
Gaskiya ba lafiya ba. Wallahi muna da buƙatar taimakon shi. Muna cikin wani tashin hankali shi yasa.
To amma ba kana lambar wayar shi ba?
Eh, gaskiya ne ina da number shi.
Ba sai ka kira shi ba.
Eh, amma abin da yasa na fi so a bani in samu wadda take shiga saboda kada na je na kira da wadda nake da shi kuma ta ƙi shiga. Abu ne na taimako. Kuma na san insha Allahu in dai har mun kai kukanmu a wajen shi zai share mana hawayenmu kuma zai taimaka mana. To dan Allah taimaka a bani.
To yanzu dai lambar ta tashi tana ofis. Mu je in yi sai in baka.
To shikenan. Nagode. To dan Allah taimaka a bani.
To yanzu dai lambar ta tashi tana ofis. Mu
To shikenan. Nagode sosai.
Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, ko ba za
Ya subhanallah. To yaushe hakan ya kasance?
ka ƙinoni ba. Amanar so,
To,
amanar so,
to ba damuwa.
amanar so, amanar so.
A ina ga abin da za a yi, bari zan zo same ku. A ina kuke yanzu haka?
Amanar so akan da ga wanda rai ya laminta.
Kai kana ina? To ku bani 'yan mintuna, bi iznillahi zan ƙaraso. Bari zan zo insha Allah. Bari zan same ku a nan insha Allah. Zan same ku a nan.
To fa baba, me yake faruwa?
Kuma
Na ji kana wata waya haka. Wani abin ne?
a ba komai. Fita zan yi dai kawai.
A'a baba, na fa san ka. Gashi yanayinka ya ɗan canza amma kuma ka ce min ba komai?
Eh, akwai abin da ya faru ne, akwai wanda na sani ne, to kuma sai ɗan wani abu ya faru da su, to suke gaya min dai ɗan wani abu ya faru na damuwa, to shine nake son yanzu kan na je office na ɗan biya na ga ko da irin gudunmawar da zan iya ba su insha Allah.
Wato babana, ko da yaushe irin waɗannan ɗabi'u naka su suke hana min sakat a cikin zuciyata, da sakan ɗaya Alhaji ya kasa fita daga cikin zuciyata. Dama baya cikin shafin mantuwa. Duk sanda za ka yi shi nake kallo. Allah ya ji ƙan Alhaji.
Amin ya Allah.
Kai kuma Allah ya baka ƙarfin gwiwa da haƙuri da juriya da taimakawa bayan Allah. Kana ƙoƙari. Kai ma Ubangiji Allah ya baka mai yi maka irin abubuwan da kake yi ɗin nan. Ka san an ce sawun da na gaba ya ɗaga shi na baya yake mayarwa. To, ni wani babban al'amari da ya fi damuna a cikin wannan al'amarin rayuwa tamu baba, shi ne magana aurenka. Na ɗauki alƙawarin lazimi na yau da gobe da jibi idan muna raye na yi maka tuni akan magana aurenka. Wannan abin da shi nake kwana da shi nake tashi. Auren nan shi ne zai samar maka da magaji. Kamar yadda Alhaji ya baka komai ɗabi'o'i irin nasa gashi ka maye gurbinsa. Kai ma kana fatan ka samu wanda zai maye gurbinka a cikin irin waɗannan ɗabi'u naka. Baka san iya shekarun da za ka yi a rayuwarka ba. Ai yana da kyau kai ma a ce ka samu magaji wanda muke fatan ya taso da ɗabi'a kai ma irin taka, kamar yadda kai ma ka gaji mahaifinka. To ma wai tukuna, a cikin 'yan matan nan da suke ta kai komo suke bibiyar ka, ni babbar kwanciyar hankalina da samun nutsuwata shine a cikin waɗannan mata matan kai wacce ka ji ta fi kwanta maka a rai, wacce kake ganin za ka iya tsayar da ita ta zama a matsayin matar auren da za ka yi rayuwa da ita. Ta zama a matsayin matar auren da matsayin matar auren
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
matsayin matar auren matsayin matar auren.
Amina, me ya faru kike kuka? Kika zo gabana kina yin kuka.
Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido.
Kamar ya wani abu ne ya faɗa miki ido? Wani abu ne wannan zai faɗa miki ido har ya sa ki kuka? Har da shishshiƙa.
Ranka ya daɗe, kai ne.
Ni kuma me ne miki?
Labai, ba zan iya jure ganinka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Don Allah dakata Amina. Wace ce ke a rayuwata da har za ki sa wani abin da ya shafe ni ya dame ki ki dinga yin kuka?
Labai, na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Gaskiya Umma, ba zan ɓoye miki ba. Na fi tunanin Amina, tsohuwar sakatariyata.
Amina baba? Iko sai Allah. Lillahi wahidul qahharu. To amma baba, idan ban manta ba, kai fa ka taɓa ce min ko ta yi aure ko ta koma gidan mijinta ko wani abu dai mai kama da haka.
Haka ne. Amma kuma ni har yanzu zuciyata ta ƙi ta amince da cewa ta koma gidan mijin. Saboda labarin daga kafa ɗaya kawai nake samun sa. Barista Hajara ce kawai take gaya min cewa ta koma gidan mijinta, amma ban samu labarin daga Amina ba. Kuma babban abin da yake damuna shine Amina ce kaɗai wadda muka rabu da ita ba tare da mun yi sallama ba. Har yanzu ina ji a raina kamar akwai wani abu da take bi na bashi. Shi yasa ina da ƙishirwar ganinta.
To, idan har ta tabbata ta yi aurenta, kai ma ko ya zama wajibi farilla a gare ka, ka yi haƙuri ka nemi wacce za ka yi rayuwa da ita a matsayin matar aurenka. Yawwa, ai ita amana so guda ɗaya ce, kuma ko ka ɗaukar wa kanka ai sai da abokin yi. Ta riga ta tafi sai a haƙura, idan kuma Allah ya sa da kake zaton haka ne bata tafin ba, to duk yadda dai ta kasance mu muna maraba. Ubangiji Allah ya ba mu dacewa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Za a fita kenan.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
To amin Umma, na gode. Amin, Allah saka. Assalamu alaikum.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta.
Bawan Allah, bawan Allah, bawan Allah. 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 Bawan Allah.
Ko dama ke ce kika mun test ba Ummi na ba?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka.
Ni fi saurayin ƙawarki ne. Idan kina furta irin wannan maganar, da wani ido zan kalli Ummi Nawara?
Wa ya gaya maka so da ruwan shi da wani ƙawance? So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji. Ban furta maka ina son ka ba, sai da na yi kyakkyawan shiri a kanka.
Ba na son ki, Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba, to ka mutu.
Ba zai yi.
Sai ya yiwu, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yiwu.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.